Muku na Scott Ritter, Jeffrey Sachs da na Colonel McGregor da duka sauran waɗannan analysts American da na tura muku. To wannan duka bayanin da suka yi, suka ce dama abu ne tsararre ba yau ba. Wannan ça c'est un projet qui date de longtemps na waɗannan ƙasashe na Laraba, duka sai an yi balkanisé su hal a zo ga Afirka. Abin da yasa nake gaya muku mu buɗe kunnen mu da kyau mu saurara. Saboda shi ne na buɗe wancan hili na Afirka mu farka. Saboda 'yan Afirka a komi sai abin ya zo mu ya isko mu ne, ruwa ya ci mu a lokacin da muke falkawa. To shi yasa na ce ya kamata mu farka daga barcin da muke. Wanda suke tsammani wannan matsala ta Siriya bata samun Afirka, to ba su san meye siyasa ta duniya ba, ba su san ina duniya ta nufa ba. Ya aka yi na Libya? Yanzu na Libya ba shi ba ne kamu duka waɗannan le gashi da suna le groupe terroriste la jihadiste waye duka da suke yawo a cikin Sahel. To wannan na Syrian zai ƙara ne a bisa kan na Libya. Tunda yanzu Syria sai ta hi Libya ma. Tunda Libya a yanzu ai kun ga yanzu ya plus un État, babu wani État a Libya fa, babu État a Libya. Ya deux président ko kuma me za a ce ma, babu wani président gashi na wanda za a ce président na Libya. Wani ɓangare ga shugaban shi, wani ɓangare ga shugaban shi, kuma akwai wasu area waɗanda kawai waɗannan wanda suka je suka raba Libya su ne suke cin karansu ba babbaka. Su ne Amurkawa, akwai Turkawa a ciki, akwai Larabawa a ciki, akwai Faransai a ciki, akwai wane ne a ciki, duka sai 'yan conglomerat de people su ne suke cin karansu ba babbaka a Libi. To Siriya sai ta hi Libi. Wai yanzu ba wai faɗuwar Bashar al-Assad ba, me zai zo baya? Mu yanzu shine muke ta analyse. Kuma mu 'yan Afirka ta ga wata fuska za mu kalli wannan matsala. Ya za mu shirya ma wannan guguwa da take tasowa? Ya za mu shirya mata? Wani irin matakai ne mu za mu ɗauka? Saboda abin zai iske mu ne. Ruwan tuni ya taso ne, an yi ambaliya ce ta ruwa, iya ta tahiya ne, kafin ya zo gidanka ya za ka yi ka kare. Wannan abin da ke faruwa kenan. To don haka mu farka daga barcin da muke. Wannan matsala ta Siriya sai ta shahi Afirka. Ko tantama babu wannan. Ga ta Libya nan bata ƙare ba. Yanzu gashi nan ai daman projekin da aka yi, wai ita Siriya ta ma ɗauki jinkiri ne, da daga an ƙare da Iraq Siriya za ta yi. Saboda a cikin liskin wanda lokacin da George Bush da aka yi attack na September 11, waɗanda ake ce ma gashi da suna Axe du Mal, su ne les États voyous, wanda Amurka ta yi désigner su sunan État voyou. Kenan duk État kin da Amurka ta sai yan État voyou, kenan wannan Amurka tana légitime kin ta je ta yi attaque kin wannan État kin, ta je ta yi anéantir kin shi. Saboda kawai Amurka ta ce su voyou ne, don haka jinin su ya halatta a gurin Amurka. Eh, wannan shine ka'ida ta siyasar Amurka. Eh, jinin su ya halatta. Eh, wannan shine. To shine ai gasin ya riƙe hudi. Eh, yake cewa ka zama abokin ɗan Amurka, ya ce lalle hatsari ne, ya ce kuma ka zama maƙiyin Amurka, ya ce kuma hallo shi ma mutuwa ce. Eh, to wannan shine abin da nan sai secrétaire d'État Amurka yake hudi. Eh, Kissinger wannan haka yake hudi. To wannan kun ga abubuwan da suke tahiya a cikin Syrie, Syrie ya beaucoup des acteurs. Amma a yanzu à qui profite le crime shine Isra'ila da ita da Erdogan. Erdogan Turki. Erdogan me yasa yo shi nan? Su kuma Isra'ila me yasa su suka yi ƙoƙari su ma suka taimaka ma 'yan ta'adda don su hambare Bashar al-Assad? Kowa da abubuwan shi da yake intérêt kin shi da yake défendre. Ai Isra'il, kamar yadda na ga muku, sun cuya a hannun Hezbollah. Kenan yanzu pour essayer d'affaiblir.